Assalamu alaikum, barkanku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk wasu abubuwan da suka shafi fannin technology tare da online businesses. A yau za mu yi magana akan wasu tokens guda biyu, wato wani airdrop ne guda biyu ga sunan wurin, Panda Fada token and the Cybros tokens. Wato wannan airdrop din da kuke gani, idan dai mutum ya samu ya holding wannan tokens din, so insha Allah ko da yaushe za ka ga cewa akwai percentage na BNB Smart Chain da zai rinka samu a cikin BNB Smart Chain address nashi. So wannan tokens din suna da matukar amfani, ya kamata a ce duk wanda ya kalli wannan bidiyon ya samu ya ga ya mallake su, domin insha Allah in dai kana da su a cikin Trust Wallet ɗinka, kai holding ɗinsu, za ka ga BNB ɗinka yana karuwa a kowace rana bayan awa ɗaya ko kuma bayan awa 2. Just dai kai watching BNB ɗinka, za ka ga cewa lalle lalle yana karuwa. So yanzu kai tsaye zan je nuna muku yadda ake samun wannan tokens ɗin da komai da komai information nasu. Zan aje muku Telegram channel nawa, domin duka wannan airdrop ɗin suna cikin Telegram namu. Kamar yadda nake ga muku cewa a cikin Telegram namu ne muka aje duk wasu abubuwa muhimmai da sauransu, duba da cewa Telegram shine ke ɗaukan mutane da yawa. Yanzu kai tsaye zan shiga cikin Telegram ɗinmu in je in nuna muku yadda za ka yi wannan airdrop ɗin ɗaya bayan ɗaya. Kafin nan wurin, ka tabbatar da kana da BNB Smart Chain, domin dole kowane wani airdrop daga nan ciki akwai BNB Smart Chain da suke tabawa. Kai tsaye za mu fara da na farko. Za ku ga cewa ga yanda abun zai kama yanzu. Kamar yanzu alal misali, wannan shine kuna ganin Panda Fada token. So yanzu za mu zo mu duba mu ga ya za a zo a claiming din shi. Kai tsaye da muka duba nan, za ku ga cewa referral 30% BNB and 600 PDF. So abin da ya kamata a nan wurin shine kenan, zaka zo ka ɗauki wannan link ɗin, gashi nan wurin, wannan link ɗin. Kai tsaye zaka zo ka yi copy ɗin shi kamar haka. Da ka yi copy ɗin shi, sai ka koma ka shigo cikin Trust Wallet ɗinka, sai ka danna akan DApp. Kana danna akan DApp, sai ka zo ka danna wurin search ɗin nan, sai ka danna shi, sai ka danna done. Kai tsaye zaka dan bashi lokaci, wato direct sai domin ya buɗe. Kamar da kuke gani, gashi nan ya buɗe. Zaka zo ka mai da wannan wurin da ya tashi daga Ethereum, ka mai da shi Smart Chain. Kamar yadda kuke gani, yanzu na canza shi ya koma Smart Chain. Za ku ga cewa an ce hold slash Funda Fada and get rewarded in BNB on every transaction. So idan kai holding wannan token din, insha Allah za ka ga cewa duk wani wanda ya je transaction, ko ka san shi ko baka san shi ba, akwai percentage na BNB Smart Chain wanda kai za a zo a baka. Sannan kuma in ka za ka ga cewa gashi nan price sale din shi 0.01 BNB, which is equal to 4000 PDF. Sannan kuka duba anan, za ka ga cewa ya rage saura kwana 25, wato a launching, a listing wannan coin din a cikin PancakeSwap, wato zai kama on 22 July. So yanzu kun ga muna 23 June, zai kama 22 July gashi. So a taƙaice dai wannan airdrop din yana da matuƙar kyau sosai. Kai tsaye da ka zo duka ka gama duba wannan abubuwan, zaka zo ka danna akan wannan airdrop din. Yanzu ni ba zan sake danna ba saboda ban daɗe dannawa ba. Kai tsaye dai kai da ka danna, za ka ga cewa ya kai ka, in dai kana da BNB Smart Chain, zai kai ka inda zaka je kai approving, bai wuce su ɗauki 300 ko 400 na BNB ba. So kai tsaye da kana danna wannan, za su baka. Bayan sun baka, shikenan. Nan kai tsaye kuma gashi zaka ga cewa nan wurin referral ne, saboda referral yana da matuƙar amfani a irin wa'annan abubuwan. Idan kai referral din mutum, zaka ga cewa zaka samu 30% BNB plus 100 PDF wanda zaka samu na wannan token din. So kai tsaye in kana son referral link ɗinka, kawai sai ka danna wannan wuri inda ka ga an rubuta referral.
Rufa kike?
Bayan ka danna nan inda ka ga an rubuta referral, za ka ga kawai ya kawo maka ga, wato wannan shine referral code ɗinka. Za ka zo ka tattara shi gaba ɗaya, sai ka kwashe shi. Da ka kwashe shi shine za ka je ka ba duk wani wanda zai yi amfani da wannan token ɗin. So da zaran ka yi wannan, za ka ga cewa ga contract address ɗinsu a nan wurin. Za ka yi copy contract address. Da ka yi copy contract address, za ka dawo nan baya, sai ka zo ka danna nan wallet address, sai ka danna wurin search. Kana danna wurin search, sorry, za ka danna wurin search kawai, sai ka yi pasting ɗin wannan contract address ɗin. Za ku ga cewa su manually ne ake adding ɗin shi. Kai tsaye za ka taɓa wurin manual ɗin nan, sai ka canza nan wurin zuwa smart chain. Bayan ka canza zuwa smart chain nan, sai ka yi pasting wannan wallet address da ka ɗauko. Nan wurin za ka rubuta sunan token ɗin. Kai tsaye kana iya ka dawo nan cikin wurin nan, za ga cewa ga sunan wurin mun sanya a nan. Za ka ga sunan gashi nan, token name. Za ka kwashe wannan gaba ɗaya, Panda Fada token gashi nan. Token symbol shi ma ka kwashe wannan ɗin nan. Token decimal shi ma ka kwashe wannan, ka sanya 18 kenan. So kai tsaye da ka sa su haka, sai ka danna OK. Kana danna OK, za ka ga token ɗinka da suka baka ya zo. Wannan kenan.
A taƙaice, shi ma wannan din idan ka zo duka inda kai ma wancan da komai da komai, haka shi ma zaka yi. Zaka zo ka ɗauki wannan link ɗin, ka je kai pasting ɗin shi a can ciki. Bayan ka gama airdrop ɗinka da komai da komai, dukkan su procedures ɗin su iri ɗaya ne. Bayan ka gama, zaka zo kuma ka ɗauki wannan, sai ka zo ka duba shi ma, ga yanan wurin, ga sunan shi nan wurin, ga symbol, ga kuma decimal, dukan su haka zaka zo ka ɗauke su. So a taƙaice haka zaka yi kasu domin ka mallaki wa'annan two airdrop ɗin wanda kuke gani a nan wurin. Kai tsaye in ka mallake su, za ka ga cewa anytime za ka ga BNB Smart Chain ɗinka yana karuwa kamar yadda kuke ganin su, ga sunan wurin. Wannan tokens ɗin guda biyu suna da matuƙar amfani. So idan wannan shine farkon zuwan kan tasha ta mu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan kuma kada ka manta ka danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyoyin mu a yaushe idan mun ɗora.